مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, wannan taro da muka haɗu a wannan wuri, Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu, Allah ka iya muna ga abin da ba mu iyawa gare shi, Allah ka yi muna jagora, Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, Allah ka gafarta muna. Bisirrul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shine su manyan-manyan baƙi da kuma wanda za su gabatar da jawabi a nan za su gabatar da kansu. Kowane zai gabatar da sunan shi da kusa bagiren shi. To zan ba da dama domin su fara. Assalamu alaikum.
Training Center.
Assalamu alaikum. Ahmad Isa, Center at Kaura Namoda Skill Acquisition Center.
Assalamu alaikum. Sunana Bilda Ibrahim Shehu Gusau, Assistant Manager na Center Manager na Zuru.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bilda Sadiq Ibarau, member na NIOB Zamfara Chapter, kuma ni Center Head Gusau Skill Center.
Assalamu alaikum. Sunana Bello Bello Abdullahi Gusau, ni a chairman na Zamfara Nigerian Institute of Building, kuma ni ne center head na Tsafe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Injiniya Kabiru Abdullahi Bungudu. I'm a former lecturer of Federal Polytechnic Kaura Namoda, President of a staff of Federal Medical Center Gusau, Head of Electrical Department and Acting HOD Laundry. I'm Senior Lecturer of Bungudu MI.
Assalamu alaikum. Sunana Bilda Marwan Bello Korea. Ni ne Director of COE Modu.
Assalamu alaikum. Sunana Bilda Garba Sani Gusau. Ni ne State Coordinator na Construction Artisan Award.
Idris Abubakar Sadiq, ni ma ni nake jagorantar ta Global Services, sannan kuma ni nake coordinating wannan program ɗin service. Ba mu rena girman shi ba, amma saboda don ku ne aka tara wannan taron, muna ganin ku a matsayin ku na ku kuka yi muhimmanci a wannan taro. Faɗakarwa ce domin ku koya.
Sunana Engineer Hassan Suleiman Bungudu, electrical engineer.
Assalamu alaikum. Sunana Dahiru Sharifu from Kaura Namoda chapter, ina kafinta.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Abubakar, ni mason ne. Ina center, ina da center Build Right Skill Acquisition Gusau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abubakar Muhammad Sani, ni ma electrician ne, ina daga center Gusau Main Center.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Umar Lawali, na hito daga Gusau Main Center, ina electrician.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Tukur Rabiu Abdullahi, acting chairman na Artisan, kuma ina daga cikin Gusau Main Center. Ni kafinta ne.
Assalamu alaikum. Sunana Rabiu Abdullahi. Ni kafinta ne, ina Main Center. Main Center.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Muhammad, chairman na Gusau Local Government Electricians, kuma treasurer na Artisans na Zamfara State. Sannan na daga Build Right Electrical.
Assalamu alaikum. Sunana Hamisu Halilu, wanda aka yi sani da Alhamis Computer Polo Gusau. Na zo nan don in gabatar da projection na duk abubuwan da za a yi na training, insha Allah.
Sunana Sani Bello, Electrical Engineering, na fito daga Sosa.
Assalamu alaikum. Sunana Abdurrahman Akilo Plumber. Na fito daga Talata Mafara Central Commission.
Assalamu alaikum. Sunana Sani Akilu. Na fito daga ƙaramar hukumar Talata Mafara, Plumbing.
Bismillah rahman rahim. Sunana Aminu Muhammad, plumber ne, na fito daga ainihin Skill Acquisition.
Assalamu alaikum. Na Hassan Usman, injiniya wanke, zonal coordinator, kuma daga Bungudu Tsafta.
Good day, my brothers. My name is Christian. I'm from the local community.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Yusuf Moriki daga Zurmi Local Government Center.
Assalamu alaikum. Sunana Lawal Ibrahim daga Zurmi Lamba.
Assalamu alaikum. Sunana Jamilu Rabi'u Abdullahi, Bungudu Medical Center, kafinta ne.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Kabiru Ali, na hito daga Gusau Skill Training Center daga nan Gusau.
Assalamu alaikum. Sunana Kabiru Ahmed Tsafe.
Assalamu alaikum. Sunana Anas Muhammad daga Tsafe Mobile Training Center.
Assalamu alaikum. Sunana Usman Bande, carpentry daga Tsafe Local Government One Blank Training Center.
Assalamu alaikum. Sunana Mashkuru Garba, na fito daga Tsafe Mobile Training Center, carpentry.
Kabiru Tsafe, Mason ne.
Assalamu alaikum. Sunana Kabiru Musa, Tsafe Local Government Center.
Masonry ne.
Ni plumber ne daga Yargeda Training Center, Talata Mafara.
Salamu alaikum. Sunana Isiyaku Abubakar. Hello. Sunana Isiyaku Abubakar. Mai sauri daga Talata Mafara.
Assalamu alaikum. Sunana Rumayu Hassan. Na fito daga Talata Mafara Skill Acquisition Center, Electrical Installation.
Assalamu alaikum. Sunana Bashir Suleiman. Na fito daga Talata Mafara Skill Acquisition Center. I'm also a staff at Abdul Polytechnic. I'm technologist under electrical department. Na zo daga Skill Acquisition Center, Yargeda.
Assalamu alaikum. Sunana Jibril Ahmed Gusau, ni mason ne.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Ladan, Talata Mafara Skill Acquisition Center, Yargeda. Carpentry.
Assalamu alaikum. Sunana Sama'ila Abubakar. Na fito daga Talata Mafara da Skill Mason.
Muhammad Idris, kafinta ne, na fito daga Build Right Center na Gusau.
Hamisu Jibril, na hito daga Zurmi Local Government, Plumber.
Assalamu alaikum. Sunana Murtala Abdullahi, na hito daga Zurmi Electrician.
Assalamu alaikum. Sunana Babangida Abdullahi, carpentry daga Zurmi Center.
Daga Ƙauran da Training Center, carpentry.
Assalamu alaikum. Sunana Nasiru Yunusa, ina nan Gusau Health Center, ni mason ne.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulzak Abubakar. Electrician ne. Na fito daga Ƙauran Namoda.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Abdullahi, electrician daga Gusau.
Assalamu alaikum. Sunana Usman Abdullahi Zurmi Local Government, Chairman NSC.
Assalamu alaikum. Sunana Suleiman Muhammad Sharaf. Na zo daga Zurmi Local Government, carpentry, wanda kuma ni chairman na Artisan Zurmi Local Government.
Assalamu alaikum. Sunana Zubairu Yusuf.
Assalamu alaikum. Sunana Usman Musa, furniture, na fito daga Talata Mafara Local Government.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Bilal. Na fito daga Talata Mafara Nesa.
Assalamu alaikum. Sunana Bello Abdulrahman, electrical. Assalamu alaikum. Sunana Bashar Abdullahi,
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bashir Ibrahim Plumber, na fito daga Gusau Main Center.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Shehu, na fito daga Gusau Main Center.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Sani, na fito daga Bungudu Local Government. Assalamu alaikum. Sunana Nasiru Aliyu Gusau, Chairman na Mason, na fito daga Gusau Sector School.
Assalamu alaikum. Sunana Magaji Ibrahim Gusau, Plumber.
Assalamu alaikum, Muhammad Tajuddin, Plumber. Good.
Assalamu alaikum. Sunana Nura Ibrahim, na fito daga Gusau Main Center, Plumbing.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulmalik Abubakar, ni bricklayer ne daga Gusau Training Center.
Assalamu alaikum. Sunana Musa Gusau.
Assalamu alaikum. Sunana Bello Sani Almajiri, electrician daga Gusau Local Government.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Sani, trade electrical.
Assalamu alaikum. Sunana Garba Yakubu Alƙali, electrician daga Zurmi.
Assalamu alaikum. Sunana Dahiru Bello Wadatau daga Maru Local Government. Mason.
Assalamu alaikum. Sunana Yazidu Garba daga Maru State Accreditation Center.
Assalamu alaikum. Sunana Sani Shehu daga Main Center.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Muhammad Lawal daga Zurmi.
Assalamu alaikum. Sunana Hassan.
Wanda muke sa ran a fara da 10:10 zuwa 10:20. Minti 20 kenan. Bayan shi sai jawabi na farko wanda za a fara gabatarwa, shi kuma za a fara shi 10:20 zuwa 10:40. Bayan shi akwai break. Ina ganin akwai tanadi da aka yi na abun kari. Shi kuma za a fara ƙarfe 10:40. Sai jawabi na tsarin da muka tsara. Wannan ba leadership ba ne mai kyau, Malam Umar. Ba a zuwa a kira mutane kai ka turo su. Salamu alaikum, shugaba kake. Da ku a nan wurin, ko da ta kama bayan wannan taro mu yi zurfaffen bincike domin mu ƙara sanar da ku, kuma za mu yi haka. Saboda haka ga abin da muke buƙata, duk sanda ake ba da bayanin ga, idan akwai wani abun da baka fahimta ba, sai ka ɗan rubuta shi ka aje don kada ka mance. Lokacin da aka buɗe na tambaya, to wannan abun da ka aje wanda kake da buƙatar tambaya, to sai ka ɗauko shi ka yi tambaya a kan shi, don saboda tsarin ga da muka yi na lokaci ya ci gaba. Idan kuka diba shi table of content, an tsara shi akan kashi kusan shida. Akwai introduction, wanda yake shine zai ba da bayani akan wannan meye za a yi a apprenticeship ɗin nan. Apprenticeship ɗin nan shine 'ya'yanmu ne, an koya musu yadda ake wannan sana'a ta bayani, an koya musu a ginshiƙan wannan sana'a ta bayani. Yanzu an kai bagiren da ake son a hannunta waɗannan yara ko 'ya'yanmu ko ƙannenmu gare bisa ga amana, domin ku kuma ku koya musu wannan sana'a a aikace, ku koya musu wannan sana'a a aikace. Babban muhimmanci shine cikin wata 5 ko 6 da za su yi tare da ku, ku tabbatar da ba ku ɓata musu lokaci ba. Ma'ana, ba za ka aje mutum ba bai je yi aiki ba. Tabbas, ko kai ba ka da aiki hannunka, ya zama wajibi gare ka ka samu abokin sana'a ka wanda adda aiki, wanda yaron nan zai yi ta wajen shi je koyi aiki. Domin zaƙulo ku da aka yi, in kuka tuna, har zauna aka yi aka tace ku. It means an zaɓo ku ne cikin 'yan uwanku masu yawa, bisa gamsuwa cewa ku ne kuka cancanta ku yi wannan aiki ɗin.
Idan ba ku yi shi yadda ya kamata ba, ko shakka babu, in an ka tashi mai zuwa, idan ka ga ba a neme ka ba ko ba a sa sunanka ba, kada ka ga lahin kowa. Kuma idan kana yin aikin nan yadda ya kamata, an ka tashi mai zuwa ka ga ba a sa sunanka ba, kuma kana da dama ka kalubalanci dalilin da yasa ba a sa sunanka ba. To kamar yadda na faɗa, ba lalle ba ne dole ya zama kowane lokaci a ce Abdullahi na da aiki ko kuma Kabiru na da aiki. To ga lokacin da gano mai da aiki, an ba shi yara biyar, sai ya nemi abokin sana'a ce wanda sai na da wannan aiki ga wannan lokaci, sai shi sa su je domin su koyi aikin nan. Akwai matsala ta jawo hankali saboda reno ne za ku yi, ku kwaɗaitar da su da sha'awa da alfanun sana'at, kada a tsoratar da su, ku ɗauke su kamar ɗiyanku, kamar matanku, kamar ƙannenku, wanda zai ƙarfafa musu bin ku sau da ƙafa. Akwai yadda zai zama watakila kana nan Gusau, aikin kana Tsahe, ko aikin kana Kaduna, ko aikin kana Sokoto. Idan za su fa'idantu da wannan aiki, kuma ya zama za a iya samun masu kuɗin motar da za a je can, kuma za a iya samun masu wurin zama, kuma shugabannin su sun aminta kai tafiya da su. In kan nemi, in mace ce, in mijinta ya aminta, in namiji ne, in baban shi ko wan shi ya aminta, to ana iya tafiya da su wani gari domin su koyi wannan aiki. Amma dole ne a nemi izini, kuma dole a sanar da shugaban santa, yaron da kuka turo mini a nan wuri kaza, mun samu aiki wuri kaza, mun tattauna da shi, yana da sha'awar ya je, kuma za mu iya kai shi mu dawo da shi, kuma za mu samu mashi wurin kwana. Saboda haka ga muna son mu je da shi, kuma mu yi magana da uwayen shi, kuma sun aminta. Su suke da haƙƙi su confirming, su shugabannin santa, za a iya tafiya da shi, sai a riƙe shi bisa ga amana. So wannan yana cikin wannan abu. Abu mai mahimmanci da ya kamata ku gano shine gwamnati ta yi wannan shiri din saboda gano cewa akwai yawan jama'a a cikin wannan ƙasa waɗanda ba su da abun yi, kuma gwamnati ba za ta iya ɗaukar kowa aiki tana ba shi albashi ba. Ita kuma wannan sana'a ta hannu ita ce wadda take kullum tana nan kuma tana ba da albashi. Saboda haka ta ɗauko salon cewa ok, a samu 'yan ƙasa a koyar da su sana'a hannu domin su iya su samu ma kansu aikin yi. Kuma cikin ƙudurin shine ana sa ran gwamnati za ta yi tsarin da ba wai nan cikin ƙasa ba ko cikin jiha ba, za a yi tsarin da yaren Zamfara ana iya ɗaukar su a kai su Abuja su yi aiki, ana iya ɗaukar su a kai su Port Harcourt su yi aiki, ana iya ɗaukar su a kai su Ghana ko Cameroon su yi aiki bisa ga tsari na gwamnati. So kun ga ba ƙaramin amfani ba ne. Na biyu, aikin nan da za su yi, za a koyar da su aiki, sannan kuma za a yi musu hisabi na ganin cewa sun iya ko sun ƙware, wanda zai kai ga a ba su certificate. So certificate ɗin nan yana buƙatar shaidunku. Akwai takarda da za a ba su wanda yake ana ce mata logbook, wanda za su dinga recording ɗin abin da suka yi a wurinka. Tun daga nan ne za a iya gane cewa kuna ba su aikin ko ba su ba su aiki ɗin. So kuma kuna sa musu hannu, kuma akwai sanda za ku zo kuna ba da bayani ne yadda kuka gamsu da abin da suke yi daidai da wanda ba su yi daidai, da kuma irin ƙoƙarin da kun yi domin ku tabbatar da cewa sun yi daidai. So bisa ga wannan za ku yi reno, za ku yi haƙuri da rauninsu, za ku ƙarfafa musu, domin kamar gina ɗan adam ne kuke yi. Kuma alhamdulillah, ga dukkan addinan da muke da, an ƙarfafa mutum wanda ya gina mutum, kamar yadda za a cewa ka yi rijiya ko ka yi masallaci, duka nau'i ne wanda yake an tanadi babban lada a kan shi. An yi tsarin ɗan ihsanin da za a ba ku, wanda in za a ba ku shi, za a ba ku ne tare ga account ɗinku, ba ni za a turo ba in ba ku. Saboda haka abun nan in dai kana yin shi yadda ya kamata, za a ga sakamako. Kuma ba kwaɗayin abun da za a tura maka ba ne yake mahi ala. A'a, kai ma ka gano cewa an shigo da kai cikin wannan tsari domin ka ba da taka gudunmawa. Akasarin mu da muka shigo muna yi, ba muna yi ba ne domin ɗan allowance ɗin da aka ba mu ko ɗan damar da aka ba mu. Mun yi jin daɗin a zaɓin mu da aka yi har aka hannunta mu cewa mu zama cikin wanda za su ba da wannan gudunmawa. So haka muke son kuma ku ba da wannan gudunmawa.
Na biyu, ina na ba da lokaci ne domin a duba man lokaci saboda kada in wuce. Yawwa, yau ga wannan. So da idan ni kai ga wannan lokacin da ya kamata ce tsaya, za a iya tunatar da ni kayan ba lokaci ne. So banda su yaran, wannan yana da muhimmanci a saurara. Banda su yaran, su ma za a assistant ɗinsu a ba su certificate. Kuma an tsara cewa a yayin da kuke yin wannan abu, kuma za a yi maku assessment wanda zai leading a baku certificate ta sama gare su. Shi wannan muna kiran shi, malama bismillah, muna kiran shi recognition of prior learning. Yes.
Engineers, akwai electrical, akwai civil, akwai, amma duk da su ba engineers ba ne. Kowane nashi profession dogo ne. Da fatar Allah shi gwada muna, Allah shi ɗauka ga ƙungiya ta, Allah shi ba mu haɗin kai. Ƙungiya tana son mutum zan mai haɗin kai, mai amana. An baka amana ce, za a baka ɗayan mutane ka koya musu sana'a. In za ka shiga wajen za ka musu aikin ka, ka tai da tsafta. Ka bi ƙa'idodin da an ka ce ga wajen koyon aiki. Akwai rule and regulation. Wajen da aka koyon aiki ba wajen da aka mugun wargi ba ne, ko wasa, ko abu yawan ga abu yawan ga ashe, don wuri ne na haɗari. Sai ka bi waɗannan ƙa'idodin. In ka je koya ma hatin mutum wajen lantarki, ba ka bari mutum ya yi abu sai abin da an ka ce ya yi. Don ya fi kowane haɗari cikin aikin da aka koya sana'a. Assalamu alaikum.
Gwamnatin tarayya ta yi iya ƙoƙari na wannan ɓangare namu game da irin haƙƙin da ya rataya a kanmu ga kanta gare mu, to ta yi ƙoƙari ta ba mu irin nata aiki da ya kamata ta ba mu, wanda ya kamata irin namu aiki. To wannan haƙƙi ne kuma amana ce mu riƙe. Duk wanda ya ci amana, to ya ci amana al'umma ne gaba ɗaya na Najeriya baki. Don haka aikin da aka sa mu, don Allah mu yi ƙoƙari mu gudanar da shi iya yadda ya kamata kamar yadda aka ce. Assalamu alaikum.
Da cewa banda ɗan ihsanin da za a ba ku, kuma za ku fa'idantu da certificate ɗin nan. Na ƙila in ka yi can da kana da level 1, yanzu a saka level 2 ko level 3 haka. So wannan shine a gurguje a ɗan bayanin da ya kamata a ji a wannan lokaci, kuma za mu tsaya a nan so that wanda yake zai next presentation sai ya fara da abin da ya kamata ya fara. Kamar da muka ce, sai a rubuta tambaya. Kowa nan mu da zai gabatar da bayanin nan zai gabatar da bayanin nan gwargwadon fahimtar shi, kuma ku saurare shi gwargwadon fahimtar ku. Da ainihin shugabanninmu a tun daga na ɓangaren Council of Registered Builders of Nigeria da ma'aikatan ita Council of Registered Builders of Nigeria, duka an nuna hotunansu. Umarnin abun shine kusan suwaye shugabannin wannan program da ake yi. So yana nan, idan ka ta tafiya akwai jadawali wanda shine table of content. Idan akwai wani tambaya ko da ta shafi wayannan hotuna ne, to lokacin da aka zo wajen fagen tambaya za a ba mutum dama ya yi tambaya domin a ƙara ba shi haske. Sannan ina so in sanar da ku cewa shi an wannan kasidar, wannan littafi da aka ba ku, mu da muke nan, tsaya daga content ɗin kawai, mu da muke nan ko wanda za mu gabatar da wannan bayani, ba ainihin mu muka wallafa shi ba, masana ne suka wallafa shi, kuma aka zo aka ɗan ba mu training su zauna kawai, kowa zo ya zauna. Aka ba mu training na 'yan mintota kuma aka.